سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. Cikin wannan littafi taken فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم, da Salih Fauzan Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke idila'inta rana irin ta yau kuma irin wannan lokacin. Yau ma gashi Allah ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba manta ba, karatunmu sati da ya wuce ya tsaya a inda malam ke mana bayanin akan wajabcin yin ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, domin da'a ga manzan Allah to da'a ne ga wanda ya aiko shi, shine Allah, kuma ya ba da dalilai akan haka, kuma ya nuna mana ba sai mutum ya yi istisna'i ba, ka ce insha Allah, ka ce ba sai mutum ya rantse ba, ce wallahi zai bi manzan Allah. A'a, in ba sai ka rantse ba. Munafukai sun yi haka, kuma Allah ya gaya musu, a'a, ba rantsuwa za ku yi ba, kawai ku bi shi. To za mu ɗora a yau Alhamis 22 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, shekara 1445. Mala ya ce falmumin la ya hataji ila an yakhlaf an yudi Allah wa rasula. Ya ce mummuni baya buƙatar dan zai bi Allah ya bi manzan Allah sai ya rantse, la'anna imanuhu yahmiluhu ala dhalika bidun al-khalaf. Yace domin imanin mummuni to yana kai shi zuwa ga da'a, ba sai ya rantse ba. In dai ka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai shi imanin abin da yake hukuntawa shine yin ma annabi da'a. Ai mun kuma karanta a baya ma'anan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine da'atuhu bima amara, yin masa da'a cikin abin da ya umarni. Kenan da zaka ce gashi kayan imani da shi amma baka masa da'a, To wannan imanin bai da amfani. A ai dama an gina imani ne ƙarƙashin da'a. Shi kanshi aiko shi dan ai masa da'a ne. Ba ma shi kaɗai ba, duk annabawa abinda ya sa Allah ke aiko su kenan. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Allah ya ce ba ma aiko wani manzo cikin manzanni ba sai dan ai masa da'a. Duk wasu shiririta da kuke gani yau ana yin ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba shine manufan ba. Na ce shiririta ne domin da ka ƙi yin masa da'a, to duk abin da ka yi shiririta ne. Shi manufan aiko shi ne shi ne a yi masa da'a. Za ga wasu komai da ka sani nasu ya saba ma manzan Allah, amma fa in aka zo wurin bege su ne kan gaba malam. In ka ji ana waƙe, ana ainihin ɗiban shauƙi, amma kuma da za ka zo ka kalle su gaba ɗaya sun saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a aƙida, sun saba mashi a ibada. In ka zo ga suna sallah, sai ga masallaci bai cika ba, amma suna jakin baban gida akan kwanta. Kuma ga manzan Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Kaga kwaikwayo ne, ku yi sallah kamar yadda kuka ina yi. Kun gane wannan da kyau ko? A activities ɗinsu, a maganganunsu, na aikace-aikacensu, maganganunsu, za ka ji manzan Allah raɗau. A wani lokaci ma har za ga sun wuce wuri. Wani yana faɗa mu ya ji irin wurin batu, irin wurin duka wannan, ya tarar da wani baduku yana irin gyara allunan na ana musu fata. Kasan allo aka mashi fata, musamman in aka ce za a yi sauka, za a yi mishi kai haka, a yi mai fata. Ya ce da ya je ya ce kai, wannan allunan sun yi kyau. Ya ce ai na daban ne. Ya ce ai da la'ili za a rubuta. Ya ce ka san ya fi ƙur'ani. Ila mun gani shi da la'ili za a rubuta, ka san ya fi ƙur'ani. Sai mutum ya ce subhanallah, malam, da la'ili ba ce ya fi ƙur'ani, ka kusan ƙur'ani? Sai ya ce to wa ya zo da ƙur'ani? Waye ya zo da ƙur'ani? Ya ce maza Allah. Ya ce to ya bai shi ne a ciki. Kila mun gano wannan da kyau. Kaga yanzu anan in ka tsaya ka kalla, gaba ɗaya ya sauke maza Allah ƙasa, ya sauke ƙur'ani ƙasa. Shi yanzu ba shi da littafi kuma ba shi da annabi. Domin duk abin da yake rabe, in ka je ka haɗa, to ka samu matsala, ka cutar da abin duka. Kamar yadda duk abin da yake haɗe, in ka ce bari ka je ka raba, to sai ka cutar da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ƙur'ani shi yake gaba da manzo Allah. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Domin shi din da aka aiko shi, cikin abin da yake tallatawa, cikin abin da ya karanta, shine ya karanta da muqamul islam, sai ya karanta da muqamul iman, sai ya karanta da muqamul ihsan. Da ya zo karantar da muqamul iman, sai ce an tumini billahi wa mala'ikati, sai ce mene? Wa kutubi. Kenan mutum baya imani sai ya haɗa wa'ina abubuwa, ko ba haka ba? Imani da Allah, mala'iku, littattafai, manzanni, sannan lahira, ranar lahira, imani da kaddara mai kyau ko mara kyau.
To kuma ai ba zai zo ya umarce mu shi kuma ya saba ma abin da ya umarce mu. Kun gano wannan? Sannan shi littafin yake bi, ai Qur'ani yake bi. Inda zai je canza aya ɗaya ma, Allah ya ce ba zai ƙyale shi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Allah ce da zaka kirkiri wani sashin magana ka jingina mana, ka ce mu muka faɗa, alhali ba mu ba. Allah ya ce ko da ba haka ba, ba wannan magana za yi ba. La akhadna minhum bil yamin. Allah ya ce da sai mun kama shi da dama. Annabi Allah ya gaya ma wannan, kuma ayat tana na cikin Qur'ani. Jama'a, an gane wannan da ke ko? Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkan ilaihim shay'an qalila. Idan la'azaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat thumma la yajidu laka alaina nasira. Allah ce da ce ka biye musu ba da mun tabbatar da kai ba, ka kusa ka karkata musu ɗan kaɗan da suka nemi ka ɗan canza wani abu, ka cire masu zafi-zafi, ka kauce musu, ka ɗan zaga su. Allah ya ce da ka yi haka, da mun ɗanɗana maka ninki-ninki a rayuwa, wahalar rayuwa da wahala wajen mutuwa. Saboda haka Ƙur'ani kaga shi ke gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ka ji mala ya faɗa maka, ka ga mutane gashi rara rara, amma ko shakka babu in kabi sai ga cewa ba kan suluk ɗinsu gaba ɗaya ba manzan Allah suke yi. Ya ce domin imani baya nuna wai sai ka rantsa. Wa aidan rubama ya ajizu, ya ce kuma mai yiwa mutum ya rantse ya ce zai bi manzan Allah, ya kuma zo ya gajiya ya kasa. Wa idza ajaza an da'a wa huwa ma'zur. Amma inda a ce mutum zai kasa a yin ma manzan Allah da'a, ba rantsuwa yi ba, to wannan za a yi masa uzuri mana. In ka zo za ka yi alola, ba ka da lafiya, ba za ka yi taɓa ruwa ba, ka yi taimama ko ba za ka iya ma yin taimaman ba, taimaman ma ba zai yi ba, duk yadda ya samu za ka yi, za a yi maka uzuri. Sallah ba za ka iya yi a tsaye ba, ka zauna a zaune ba za ka iya ba, ka kwanta a kwance ba za ka iya ba, ka yi imani. Jama'an gano na da kyau. Azumin Ramadana ya zo sai gashi baka da lafiya, ko ka tsufa ba za ka iya ba, ba a ce maka dole ka yi ba, ciyar, an maka uzuri. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Saboda haka shi idan mutum ya ce zai bi manzan Allah amma sai ya kasa, sai ya masa uzuri. Lakin idza kana qad khalafa, ya ce sai dai in ji mala ya ce idan mutum rantsuwa yi wa ahad Allah subhanahu wataala, yi ma Allah alƙawari, kamar ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ko shakka babu in ka ci jarabawan waye ka za ka yi azumi guda 3. Kaga ya rantsi ko ba ka ba? Kuma wannan sunan shi bakance. Sai mutum ya yi wannan, fa innahu bi zalika yakhnasu. Ma da yace to da wannan da mutum ya wannan rantsuwa ya ce zai iya sabawa, ya zo kuma ya kare ta kanshi da kanshi. Nawa ne sukan ce za su taimaka, ya zo a yi taro, a taro ya ce zai ba da miliyan kaza, kuma a ɗauka a gidajen rediyo a yada, amma bayan ruwan ya gagara. Gashi kuma ya faɗa, kuma wallahi sanda ya faɗan ko da kyakkyawan niyya, amma bayan kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ta canza zai. Ni na ga mutumin da aka ce yayin ɗalibai ya ce ya ɗauki nauyin albashin malamai shekara guda.
Aka rubuta boca aka kai mashi. Da aka kai mishi ya gani, sai ya ce to shi bai san bocan haka yake ba, kuma shi sun tattauna da wane ne, kuma yanzu ya kauce ya ba shi wuri. Da ƙyar da ƙyar aka iya samun na wata ɗaya. Kun gano nan? Har yau kuma bai iya bayarwa ba wallahi. Kaga a lokacin ya tashi da kyakkyawan niyya, amma ya me ya kasa. Irin wannan gasu nan da yawa. Wani ya ce zai gina azuzuwa, sai labari. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In kai niyyar yin aikin alheri ko, to kai in dai kai azama, kai tawakkali ga Allah kai kawai. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Domin idan ka ce bari saufa sai an jima, komai na iya faruwa. Ko dai ka zo ka mutu, ko daman da kake da shi ya zama ya mai ya kuci, ko kuma a'a shedan ya ragargaza niyya. Shedanu me ya idukumul faqar, shedan yana muku alƙawarin talauci, wa ya'murukum bil fahsha, sannan ya rinka umurtan kuma da mai da alfasha. Irin wannan gasu nan da yawa jama'a. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa kai malam ya faɗa, ya ce yakan kuma zo ya kasa, sai ya zama wannan alƙawarin to ya zama ƙarya kuma. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa minhum man ahada Allah, Allah ya ce cikin su akwai wanda yake ma Allah alƙawari, yana cewa la in atana min fadli, wallahi in Allah ya ba mu daga falalansa, shine tha'alaba. Ila mun gane wani ne cikin sahabbai, amma cutar munafunci sai ta same shi. Amma munafunci ta aiki, jama'a mun gane wannan take ko? Domin aikin da ya yi ita ta nufa ta ainihin munafuntar da shi. Ya ce da in atana min fadli, wallahi idan Allah ya bani dukiya, ya bani falalan sai ban dukiya mai yawa, la nasaddaqanna, wallahi zan yi sadaka. Aba ai rashi ya sababa da haka. Kai dai Allah ya kawo dukiya, malam ai da ni ke da dukiyan wani, habawa, wallahi abin da zan yi sai ya fi nashi. Ai ko yanzu ana samu mutum ya sha alwashi, ya ce zan yi sadaka, wala na kunan na mina salihina, sannan zan zama cikin nagartattun bayi. Isa malamai suke cewa shi nagarta, nagartaccen bawa sai ya hada abu biyu. Na ɗaya, ya samu imani, ba zuciya ba kenan. Sannan kuma gaba a ga shi ma yana gaskata. To cikin ayyukan da gaba zai fitar da shi mutum ya zama managarcin bawa shine ya zama yana miƙawa, ya zama cewa yana bayarwa, mai kyauta ne shi. Tun daga haƙƙin Allah zakka zai fitar. A dukiyar shi bata kai zakka ba, bata kai nisabi ba, to sai ya dawo kuma ya rinka sadaka ta tadawwai. Ba yadda za a yi mu zamo managarta sai ya zama ɗan abin da muke samu muna miƙa mu. Shi alga mata malam, in dai wurin dukiya ne ba wani maganar talauci. A me shi da yawa sai ya bayar, wanda yake da shi ɗan kaɗan sai ya bayar. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa shi kuma sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Duk mu yanzu abin da ya kai mu ya baro ya dusar da mu, Shine kuturta, baƙin rowa ma. Shi yasa za a ga ga mu da imani, ga ibada, amma ina matsala yake? Da an zo wajen infaki, wallahi za ka sha mamaki. Mun ɗauko wani baƙin talauci mun kai ta har birnin zuciya, duk zukatanmu ya ragargaje. Wallahi malam, kuma ta koma tana cinye mu, tunda mun koma muna ma kanmu tsiya. Domin hana wani hana kai ne. Haka ne ko ba haka ne? To Allah da yake ba mu ba wai shi muke hanawa, shi muke hana shi. Bayan fa shi ya ba mu, ya ce in muka ba shi zai mai zai ƙara mana. Wani lokaci yara suna yin wani abu, a ce musu dolaye, ko kuma wallahi muna yi, mukan yi dolanci ne fi nasu. Da za ka sai fanke ko wani alewa mai zaƙi ka ba yaro, yana taunawa ya ji zaƙi, ka ce ba ni, sai ce naƙi. Ya ka ce kaga dolo, inda ban ba shi ba ina zai ji zaƙin ma? Wai yanzu ni ne kuma na ce ya bani, ya ƙi bani. To kai ma Allahn da ya baka ya ce ba ni, sai ka ce ka ƙi bayarwa. To kai kuma fa, saboda ka girma ne baka zama dolo ba? Ko shi yaro ne za a iya gaya mishi, ba za a iya gaya maka ba. Kaga in ka tsaya ka kalla, shi ma nan fa dolanci. Duk inda ka ji Allah yana magana ku ba da, sai ya ce wanda na baku. Anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, muka baku. Amma mun ɗauko baƙin talauci mun sa mu zukatanmu. Ga yana ya ragargaza mu, mu dai ba ga dukiya a jikinmu ba. Ya ragargaza gidajenmu, duk gidanmu da an shiga an ga hoton tsiya. Ya ragargaza angoyinmu, da an shigo angoyinmu. Masu gidajenmu da suka mutu shekara 40, in suka dawo sai sun ga yadda suka mutu suka bar gidan ya ƙara lalacewa ne. In ka suka shigo cikin garinmu haka, mutanen da kuwa sun fi mu talauci, amma kuma suna miƙa. Daga haka suka zama masu arziki, asirinsu ya rufu. In akwai mai shi a gida shi kadai, sai ya kulle talaucin gida. Wa in yana da shi sai ya kulle talaucin ƙani. Ƙani in yana da shi sai ya kulle talaucin wa. Wallahi sai ya kulle. Yana ganin abun baƙin ciki ne, abun kunya ne a ce da wane. Yanzu a ce in ya ce yana da shi, a ce ɗan uwan shi a gane baya da shi. Dan ba a girki ba za a samu zuba mashi abinci. Wani ma matan za a ce, sai mijin zai ce in ta tashi ta zo ta ɗiba a stan shi, shi wan. ‘Ya'yan shi wai a gansu a gida ba su je makaranta ba, a wan ma zai hana ko ƙani. Da sallah wai ‘ya'yan shi su yi kuka ba sutura dan babansu ba yi da shi, a balle naman sallah komai za a yi. Wallahi komai za a yi, ba ma a ganewa. Amma yanzu ƙiri-ƙiri sai yaro ya fito da sallah ba kaya, kuma ga ɗanwa, ‘ya'yan wa sun sa, shi kuma yana gani bai ci albarkacin zumunci ba. Haka ne ko ba haka ne? Bai ci albarkacin zumunci ba. Daga haka ake tasowa duk abubuwa su yi tsami. Kuma ba wasu ne suka ragargajewa gidajenmu ba, mun auro ya kabukan mata. Wallahi malam, ya kabuka. Min da ta tsara maka ta raba ka da Allah, ta raba ka da manzan Allah, ta raba ka da mamanka, ta raba ka da babanka, ta raba ka da dangi gaba ɗaya. Kuma ita tugo ta kai a wani gida ka zo Ka dasa ƙaya. Haka ne ko ba haka ne? Ga idan mun tsiyaci ba wanda ke da tutiya ke tutiya wai yanzu dan an ce ga wani mai arziki a gidansu yake tutiyan ya tare mashi komai, ko ga wani mai arziki a anguwa, wallahi ba shi. Su masu arziki daga kansu ne sai 'ya'yansu a gida da waje. Haka ne ba haka ne? To in kuma ka zo mu ma talakawan ƙasa haka, shi kullum ba da shi ne, kuma bai sa ran da zai samu ba. Shi ya ma yanke ƙauna, ba ma zai samu ba, Allah ma baya yi da shi. Haka ne ko ba haka ne? Yanzu duk girman masallacin na a Juma'a ba a tara 5,000. Wallahi Juma'a duk wannan duma-duman motocin kaji 1,000 ma ba a samu. Wannan wani irin bakin talauci.
Masallacin Danja.
Na'am.
Su ma sun yi complain ɗin wannan duk Juma'a. Suka ce in an samu ne a samu 10,000.
10,000 a wannan yana ma samu. To nan ana maganin 1,000 ma ba a samu. Ka kuga ɗuma-ɗuman kamri kamri da ake sasa wajen, ka kalli manyan mutanen da ake da shi. Yasa idan mace ta zo gidana ko wani mutum ya zo gidana ya ce yana neman mai taimako a masallacin Juma'a, sai in ce ya zo masallacin, in an nema a bashi. Ni ba na sa bakina. To ya ga yawan jama'a daga wata malam an tara kuɗi, ka zo ka bashi, ka miƙa mai 400 ko 500, ce a mala a yi magana.
Kuma har yanzu ba samu, ban samu wanda ya wuce 2,000 ba.
2,000 ba.
Sai wata na wannan na marayu da aka yi. Ya kusa 10,000 shi.
To kaji.
Su masu kwamiti da sun ce in ka ga an samu 10,000, to ko akwai aure da masallacin, baƙi sun zo.
Baƙi sun zo. Kaga ya nuna maka dai location ɗin wajen gaba ɗaya matattu ne. Jama'a, gano wannan da kyau ko? To shi yasa wannan ayat tana daga cikin ayoyi ɗaiɗaikun ayoyi, su biyu ne a Ƙur'ani wanda suke nuna ƙa'ida in dai nagarta ne, to bayan imani da aiki na ƙwarai, cikin aiki mafi girma da ke nuna kai managarcin bawa ne, sai ya zama kana miƙawa baka ruwa. Shi yasa wani ayan ta ce la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin, sannan kuma za mu zama cikin nagartattun bayi. Allah ya ce falamma atahu min fadli, yayin da muka ba su daga falalan Allah ne, bakhilu bi, sai suka yi rowa da shi, wa tawallau, sai suka juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu karkacewa. Kila mun gano wannan da kyau. Kaga gashi yayi alƙawari har da rantsuwa, amma kuma bai cika ba. Aya ta biyu wanda take ɗauke da irin wannan saƙon shine wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Je karanta, za ga wannan aya da muke kanta tana cikin suratul Tauba. Wancan aya da muka karanta tana cikin suratul Munafiqun. Suratul Tauba ana kiranta suratul Tafle, sura wanda ta tona ma munafikai asiri. Shi yasa ta zo a siyakin bayani akan munafunci. Ita kuma wannan sai ta zo a suratul Munafiqun, kamar yana so ya gaya maka in dai mutum zai yi alƙawarin zai yi kaza, ya rantse da Allah, to idan ka bi ka bi sai ka ga bai cikawa, to kuma alamar munafiki guda uku ne, ko ba? In zai yi magana zai yi karya, in ya yi alƙawari zai saba, dan amince mishi zai hayinci. Allah ya tsare. Ya ce wani zalika ma kana al-anbiya alaihi salatu wasalam, da wannan ne annabawa ba su kasance ba, ya khalifuna ala ta'ati llahi, suna rantsuwa akan yin ma Allah da'a ba, su rantse da Allah su ce za su bi Allah ba, annabawa ba sa wannan. Wa inna ma yuti'una Allah azza wa jalla, su fa kadai suna bin Allah ne mabuwaye da ɗaukaka. Wa yu'alliquna ala mashi'ati, amma sai su rinka alakanta biyayyarsu ga Allah da mashi'ar Allah. Kama kana Isma'il alaihi salam, kaman yadda Isma'il, aminci Allah ya tabbata gare shi, yake cewa ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin.
Ya ce, ya babana, if'al ma tu'mar. Lokacin da Annabi Ibrahim ya samu ɗansa Ismail, ya ce, ya abati inni ara, ya ce, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ni na gani a cikin bacci ni ina yanka ka, fanzur ma za tara, duba me ka gani. Watan kai ma ɗanka tarbiyya ya zama na Allah, sai ya taimake ka wurin bin Allah. Buɗan bakin Annabi Ismail sai ce, ya abati if almatumar, ka aikata abin da aka umarce ka ya kai baba. Bai ce ne ya umarce ka ba. Ilimin gano wannan da kyau. In ya yanzu ne sai su ce, to me aka yi kuma? Wa ya umarce ka? Kuma a dai yaran gidan nan a rasa wanda za a yanka sai ni? Dama dai ni baba, dama wallahi da yi baba ka ki jini na. Wallahi. A malam kalla ba. Baban fa ya ce ne, inni ara fil manami anni azbahuka, na gani a bacci. Wallahi ne yanzu ne zai ce a nan dai baccin a duba shi. Ko ba haka ba? Kuma da mafarki ne za a yi hukunci. Isa ma Allah bai kawo mu a zamanin su, sai ya kawo irin sa Annabi Ismail. Su suka yi tali da abin da Allah ke so ya zartar. To malam ne yanzu ba za ka ce zo in aike ka, ya je ya nashi. To yaya tunanin ka ce zo in yanka ka? Ka san ka ɗauko aiki. Jama'a gane wannan da kyau. Shi yasa yara ku shiga taitayin ku. Wallahi da yawa kuna ragargaje future ku ne tun yanzu. Yaran yanzu suna ragargaza rayuwarsu ne tun yanzu. Kaga 13, 14, 15, 16, 17, to galibi suna ragargaje albarkansu. Sabanin yaran da su a lokacin suke ɗiban albarka. Ba ƙiuya, iyayen su sarrafa su, yan uwan iyayen su sai mai su sarrafa su. Wanda bai haihu ba baya bakin ciki. A anguwa ba za ka rasa ɗan sako ba. In ka dawo da kaya a ka, ba 'ya'yanka ne kaɗai za su tarbe ka ba. Baban wani, baban wani, duk da za ka ji ana baba mai kaza, baba mai kaza. Wallahi dai yara suka sanya, suka sanya mu manyan da irin wannan sunaye. Baba mai alewa, baka san mai alewa ba ko? Da ya dawo mai zai raba alewa. Baba mai rake, ga nan da yawa. Baba mai jaki, ya dawo gonaki zai miƙa. Ba su dawowa sai da ajandar yara. Su kuma na yanzu ba, gida ɗaya zai ga wani uban shi da kaya, amma wanda ba zai karɓa ba. Duk da su ma manyan, Bahaushe ya ce laifin babba rowa, laifin yaro ba. Wata Bahaushe akwai hikima ma. Jama'a gano wannan da kyau. To haka ne al'amura, an kana karanta su, kana siffanta su da jiya, wani abin sai kai kuka ga zamani ya rikice, ya canza. Kuma wallahi ba zamani ne ba, mutanen zamanin ne suka rikice, suka canza, ya zama lamuransu da ya lalace. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce, ya abati if'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka, satajiduni insha Allah min sabirin, zaka same ni in Allah ya yarda cikin masu haƙuri. Kaga sai alakanta ainihin aikin da me da insha Allah. Ma qala wallahi latajiduni min sabirin, bai ce wallahi zaka same ni cikin masu haƙuri ba. La'annahu yuzakki nafsahu, domin in ya faɗa haka to ya tsarkake kansa.
Sai ce insha Allah. Faqad ya'jizu, mai yiwa yana iya mai kasawa, an yakuna min as-sabirin ne. Mai yiwa kuma ya kasa hakurin, kaga ni ga ya ce insha Allah. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Sai ce insha Allah satajidni insha Allah min as-sabirin, zaka same ni in Allah ya so ya sa min hannu cikin masu haƙuri, domin duk nau'in ibada sai Allah ya sanya maka. Shi yasa kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman mai taimakon ka. Neman taimakon Allah, ka nemi taimakon Allah a wajen Allah shi ma nau'in bauta ne. Amma ka iya gane cewa bautan ba za ka yi ba sai Allah ya sa maka. Kuma haka aka yi. Cikon ayan Allah ce falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, uban ya yadda zai yanka ɗan, ɗan ya yadda zai yanka mai, ya yadda zai bi uban, uban zai yanka ɗan, ɗan ma ya yadda a yanka shi. Kuma baka sa a wani lokaci ne ba, ya shekara fa 120 ba bai samu haihuwa ba, kuma da ya samu Allah ya jarrabe shi ya ce yanka. Kuma sai da yaron ya kai lokacin da yake shiga rai. Kun gano wannan da kyau? Isa Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jami, ya kayar da shi a goshinsa. Yankan za a yi na gaske, ɗan an danne shi za a yanka. Wana da ina sai Allah ya kiraye shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, hakika ka gaskata mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce kama ka ne muke saka masu kyautata. Fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi. Aka ce na gashi ga rago yanka, ka ci jarabawa, ɗa ya taimaki baba wajen bin Allah. Mu daure mu taimaki iyayenmu wajen bin Allah, za mu yi albarka ƙwarar gaske. Kuma ko ba komai mun yi abin da Allah yake so mu yi, mun bi Allah. Duk da kake ganin wasu abubuwa a rayuwa suna rikice maka, ba wani abu wani yana da alaƙa da sakaci da haƙƙin iyaye. Kaga mutum a tsiyace, a lalace, a barbaɗe, a watsi, a rikice, a wulaƙance, a ƙasƙance. Ka je ka karanta tarihi, in ka bibiya, bai ji da dattawa ba, bai ji da su ba, ko ba haka bane? Ayoyi irin waɗannan ga su nan da yawa. A tuna huɗubar da Malam Ma'azu ya yi sati 2 da ya wuce. Ya yi huɗuba mai suka ga duk wanda ya bibi wannan huɗuba. Ya fitar da kalmomi da hikinkimu inda ni dai gaskiya na ƙaru. Jama'a, gane wannan, Allah ya mana gudunmawa. Ya ce wannan aya tana cikin Suratul Qasas. Ya ce wa shaykhul kabir allazi ta'aqada ma'ahu Musa alayhi salam. Ya ce ga kisan dattijo mai girma, allazi ta'aqada ma'ahu Musa alayhi salam, wanda suka yi alƙawari, suka kulla yarjejeniya da Annabi Musa. Lam yaqul Musa satajidni wallahi min salihin. Annabi Musa bai ce zaka same ni wallahi insha Allah cikin salihan bayi ba, bai faɗa haka ba. La'anna hadha tazkiyatu lin nafs, domin yin haka ne tsarkake kai. Bal qala, abinda yake cewa satajidni insha Allah min salihin, zaka same ni in Allah ya yarda cikin salihan bayi. Ilimin gane kisa Annabi Musa da ya je Madiyana. Da ya je Madiyana ya ga wasu mata suna ɗiban ruwa. Ina Allah ce walamma warada ma'a Madiyana wajada ummatun minan nasi yasquna wajada min dunihim imra'atan tazudan. Qala ma hatbukuma? Qalata la nasqi hatta yasduru ra'a.
Wa abuna shaykhun kabir, shine kissan da malai da ina shiga garin Madayana, sai ya ga wasu jama'a cikin mutane suna ɗiban ruwa. A gefe sai ya ga wasu mata su kuma sun keɓe, ana ta ture-ture, su kuma sun kama kansu. Domin matan kirki, yarinyar kirki, ba ta turereniya, ba ta cakuduwa da maza. Ko a keke na mai ta je hawa ta gani miji sai gabanta ya bani. Kun gane wannan da kyau? Sai suka koma gefe, su ba da su ba. To duk sanda mace ta mutunta kanta sai Allah ya tsaya mata. Duk sanda ta watsar da kanta sai Allah ya rabu da ita. Nabi Musa da ya gansu, ƙala ma kuma, sai ya ce menene labarin na kan ku a tsaye a nan? Ƙala ta la nasqi hatta yasduru ra, suka ce mun zo ɗiban ruwa ne, amma kuma fa ba za mu ɗibi ruwan nan da turere ne nan ba sai jama'a sun watse gaskiya, sannan za mu ɗibi ruwan nan. Sai ya ce, to ku ko waye baban ku? Wa abuna shehul kabir. Shi ai babanmu da tije ne mai girma. Ya ce na san ayi haka, domin shi yaro duk sanda ya yi abu na gari yana fasara iyayen shi, haka sanda ya yi aikin banza yana fasara iyayensa. Ai ba shi ya yi maka wani karin magana, sai ya ce kowane tsuntsu, ya ce mene? Kowane tsuntsu kukan gidansu yake, kukan gidansu yake, ɗabi'an gidansu shi zai rinka fassara a waje. Ku karanta kisan da na Maryam mana ku gani. Tana zuwa da Annabi Isa, sun san bata yi aure ba. Ki ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya, kin zo da wani babban lamari. Ba su tsaya a nan ba. Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki bagiya. Yar uwan Haruna, babanki ba baya wannan aiki, mahaifiyanki kuma ba karuwa ba ce. Yanzu me ya kawo sunan babanta? Me ya kawo sunan mamanta? Halinta. Kisa Bahaushe ce dan kuka me jama me uwa zaki. Me yake nufi shine da zaran baka zamo na Garba, iyayenka ko suna kabari sai ka ja musu zaki. Dakta, lokacin da aka yi corona, kun san yan jami'an tsaro suna bi suka ga mutane a waje su fasa su, su dake su. Wallahi wani yake gaya mu, ya ce akwai cikin yan banga wani wanda ya suna ya yi zafi, in ya zo shi ke tarwatsa mutane, ba babba ba yaro ba namiji ba mace. Ya ce mun malam, kawai shi ya zo ne kawai sai ya ji wani yana cewa, sai ya ji wani yana cewa Allah ya tsine ma uwan wanci, Allah ya tsine ma uwan wanci, in Allah ya da ba za ta gama lafiya ba, in ta mutu in Allah ya da sai kabarin ta kama da wuta. Kun san zunubinsa shine ya kora su, ya kora su, ya dake su. Yanzu wannan aikin ya jama ba ma shi ba, yanzu ake tsine ma washi. To kuma so nawa ne kake jin ka ji ana cewa kai wani dan kirki ne, Allah ya ci kan iyayen shi, kai Allah ya ci kan iyayen shi, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa su na kyakkyawan matsayi. Wa ya ja musu? Iyaye, ya'ya. Shi sa wasu su ma'anan sai suka ce wa abuna Shaykhun kabir. Fasaqa lahuma, sai Annabi Musa ya shayar musu da ruwa. Aka ce akwai wani dutse, Annabi Musa kawai da ya je sa ƙarfi ya buɗe wajen, ba wai su ba ma, har al'umma suka shiga ɗiban ruwa. Thumma tawalla ila dhilli, sannan sai ya koma ƙarƙashin wata inuwar bishiya. Qala rabbi, sai ya addu'a shi, ya Ubangiji, inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, ni game da abin da ka saukar zuwa gare ni Allah na abinci, ni fakiri ne, Allah ka bani abinci. Saboda tafiya yayi a kafa, sai da takalmin kafansa ya cinye saboda tafiya, saboda tsananin yunwa, ganyen bishiya yake ci, sai da fatan jikin shi ta yi koriya shata. Daga Misra zuwa Madina shi ne daga hannu yana addu'a. Su kuma mata sun koma gida. Sai babansu ya ce, ba ruwan ne? Suka ce akwai. Ya ce, to turere ne yadda na hana ku shi kuka yi yau? Suka ce a watan mutanen da ba su da karatu amma suna da imani da abu. Wallahi mutanen da ba za su aiki yaro ba sai sun mai gargaɗi, kai maza ka je ka dawo, kar ka tsaya wasa, kuma ka bi gefen hanya. In mace ne, ki maza ki je ki dawo, kar wani ya tsaye da ke ki saurare shi. Ila mun gano wannan da kyau. Shi yasa a da in aka aiki yaro, in yaro mai wasa ne, in ya tafi ya siyo abu, yana tafiya kawai sai ga ya fita a guje. Ka san abin da yasa ya fita a guje? Ya tuna an ce maza ya je ya dawo, kada ya tsaya wasa. To yanzu ya gabala, sai ya tuna yanzu ba an aike shi ne, sai ga ya fita a guje kamar wanda ya motsa, kamar motsa sai. Amma yanzu wallahi sai ka aiki yaro, inda zai je a minti 10 sai ya minti 30 ko awa ɗaya. Haka ne ko ba haka ne? Saboda ba irin wannan gargaɗin. Shi yasa yaran abokan banza suka shigo cikin yaran marasa tarbiyya, su tsara yanka a hanya. Kaga shi gargaɗi ya musu. Shi sa da ya sun dawo da wuri sai ya tambaye su, ya ce ba ruwa ke da? Suka ce akwai. To abin da na hana ku na turereniya da maza shi kuka yi? Ce a wani mutum ne kawai ya tura wani dutse ya shayar mana da ruwa, ya sa muka dawo da wuri. Kuma ga dukkan alamu ba ne, bai ma samu inda zai zauna ba. Ya ce to kuje ku kira shi. Sai Allah ya ce waja'at ihdahuma tamshi al-istihya, sai ɗayansu ta taho tana tafiya cike da kunya. Za ka auri mace, ka auri mai kunya. Kaga Allah sai siffanta ta da mene? Da kunya. Kaka je ka auri yan TikTok. Wallahi malam, in ta ciyar mage ba ta mage wallahi, ko yar Facebook. Ga nan da yawa suna fadawa. Ya ga ta rubuta, da Allah mutane na addu'a, ina neman miji na gari. Sai ya rubuta ya ce to shi ne kam ta yi mishi, ta yi mishi. Sai an fara tuna ta ce to me sana'arka? Ya ce shi ɗan kasuwa ne. Ta ce a to a yau ni na gari na ce ina nema. Kila mun gani, ita tana neman mai gida a Abuja ne, mai aiki a Federal. Wallahi malam, wai samari yanzu mara kunya ita suke so, wanda ba ta kunyan uban kowa, ba ta shayin kowa, ta bar komai nata a waje, ta tattara Gaban Allah ta yi baran-baran da maza Allah. Yar fati ko ba yar fati, shi mara kunya yake nema wanda komai ya faɗa za ta faɗa. Abinda ba a kai zuwa gare shi ba tun a gida a fara. Wallahi ma ko yarinya kake da shi ake zuwa mata tani karin galabe. Eh, wallahi ma ka ce ai lafiya lau, Alaramma ne, ustazu ne, yana da fada waya, tana fada waya. Ustazu da waya ba akwai matsala, ustaziya da waya akwai matsala. Sun kai ilimin da ake sanin shi a hankali, yanzu sun wuce wajen. Wallahi malam, sun wuce wajen. Ku je ku bi da kyau. To karin kalami kana shi da komai a hankali ne. In ya je taɗin ma zai ɗan juya baya, ita ma tana ɗan juya baya. In yi magana 7:30 sai ta bashi ansa rabi. 7 sai an yi auren. Kuma magana ba na rashin kunya ba. In yi magana 10 da ƙir za ta ansa ɗaya, tara sai an je an yi auren. Ba sa iya haɗa ido. Wata mata tana nan, ban jin ta mutu ba, ni wannan a gaba na kai. Muna Amaru principal, muna tasowa mu zo makarantar Allah Malam Abbas, daga can muke zuwa. Isa iyayenmu sun yi ƙoƙari, Allah ka ba mu iko mu saka musu. Kaga an tare ka da makarantu a can, amma me yasa karaje a kusa mana? Ai wasu duk yaransu sun rikice ne, sun lalace daga irin makarantun allo da makarantun haddan safen nan aka dora ma yaro da kwanda la'ilu da salatul fati. Daga shi aka sassauta mashi aƙida, ya zama kawai ga yi da dai ka rubuta kanka da kanka maka sani. Wallahi daga can muke taso. In aka tashi ƙarfe 10 kuma mu koma ƙarfe 1, ƙarfe 1 na yi kuma mu kamo hanya mu sai yamma. Muna zuwa nan wannan malam, sai muka ga wata yarinya, ita kuma yar gaban anguwanmu, tana nan, ina jin da ranta. Inda ya so zai tambayi ko Amina, kila za ta gaya mashi, tabbas na jin tana. To ta aure kanin uba Amina ne, sunanta Zuwai, ban jin ta mutu ba, gaji tana nan. To ashe an sa musu rana, sai muka kamo hanya mu kuma da ita, ita kuma za ta dawo gida. Suna tafiya da yayana, ina biye da su. Kawai muka ga ta fita a guje, gudu take, mu ma muka bi ta. Mun sha wani abu ne, dukkan mu gudu muke muna nishi. Muna menene? Ta ce ga can shi din ne, shi din ne, ga can shi din ne. Ni kuma a lokacin na hango shi yana zuwa keke, amma ban san shi take gudun ma. Wai ashe an sa musu rana ne, ta hange shi ta fita a guje. Kasa mu ma muka fita. Na yanzu ana sa rana haka za ta ce to mama na son ganin ka ba, shi ma ya ce mama na son ganin ki. Haka za su taka kafaɗa da kafaɗa. Kunyan ubanta ya fita, kunyan wan ubanta ya fita, na ganin uba haka, na abokin iyaye, gaba ɗaya babu. To tun da ko aka ruguje kunya, wallahi komai zai faru. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. In baka jin kunya to ka aikata abin da ka ga dama. Shi ne ke ba. Ita ko na sai Allah ce wajat idahuma tamshi alal istihya. Qala, sai ta ce inna abiya da kuka ko Lalle babana yana kiranka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya baka ladan shayar mana da dabbobi da kai ruwa. Sai ya ce ab sha. Ya ce inna ahli baiti, mu mutanen gidan, la nubi'u amalina, ba ma siyar da aikin, bi shay'in min ad-dunya, da wani abu dan ƙarami na duniya. Wallahi na idan Allah ne ba za ni ba. Sai ta ce a to haka ne, mu ma mutanen gida ne da ba mu barin bako a walakance, ban ba shi masauki ba, a mun ga baka samu masauki ba. Ya ce a to in wannan ne za mu je. Saka hanya suna tafiya, tana gaba yana biye da ita. Sai ya zamo iska yana dan buɗe sharaɓanta, shi kuma Annabi Musa yana bayanta. Sai ya ce mata dawo baya. Kaga nagartacce ne shi ma, ita nagartacciya ga kunya, shi ma nagartacce kamamme, iffa iffa. Shi namiji abin da ake so a same shi kamamme, mace a same shi da kunya. To haɗin sai ya ga ya sai ce dawo baya. Ta ce to ai baka san hanya ba. Ya ce ki ɗibi duwatsu, duk inda yake kwana ki harba, ni zan shiga. A haka suka zo gida. Suna zuwa, falan ma ja'a, yayin da Annabi Musa ya zo zuwa ga wannan dattijo mai girma da Qur'ani su fanta shi da shi, wa qassa alaihi alqasas, ya kwashe labari kam ya bashi. Yace shi mai gudun hijira ne, Fir'auna ne ya ce a nemo shi a raye ko a mace, shi ne ya faru nan. Yana tsorace ne, yana firgice ne, kar a zo a kama shi. Sai ce la ta haf, kakka ji tsoro, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalimai. Nan inda kake tiki ɗaya Fir'auna ba ya da shi. Qalat, yarinya tana kusa ce ya abati, ya baba, istajiru, in haka ne ɗauke shi aikin kwado. Inna khayral man ista'jarta alqawiyil amin, mabibicin dan kwadugo shine mai ƙarfi amintacce. Wannan bawan Allah ne, baka ga dutsen da ya ture ba, sannan amintacce ne da muka kamo hanya, na nasu da shi, amintacce. Ya ce to shi ke. Sai ya ce da shi inni uridu bi an unki haka mai idayya hatai ida idayya mai ibnatayya hatai da ala an ta'jiza samani mai hijaj. Sai ce to in ko haka ni ina son aurar maka da ɗaya daga cikin ‘ya'yana a kan sadaki shekara 8 kai mun kiwo. Fa in atamamta ashara, in ka cika ya zama 10, to wannan dan kanka. Wa ma uridu bi an ashqa alayka alai, ni ba na son in tsananta maka. Buɗan baki Annabi Musa ce satajidini insha Allah min salihina, ni kuma zaka same cikin nagartattun bayi. Shine kissa da malam yake baka. Yanzu a nan me zai nuna maka? Zai baka wasu darussa kamar haka. Na ɗaya, bako ne, amma da ganin nagartansa ya ce bari ya haɗa zuri'a da shi. Ya ce zai gaskata maka idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Abu na biyu, ashe zai nuna maka ita ya mace in Allah ya baka, ya baka kaji tausayin wani. A tausayin, a miƙawan, a nan nagartar take. Duk yanzu wannan ya fara ba ma duba nagarta sai duniya. Ana samu a yau a samu mai kumban susa ya zo yana son yarinya a gida. Wallahi a familin gidan za a je a koshi, sai ya ce ka zo ka aure na. Wallahi a family ana samun wannan.
Me yasa uban susa dan damfara ne, barawo ne, dan luwaɗi ne? To shi yasa duka ga abu ya lalace. Isa Imam Malik ibn Anas ya ce nagartan al'umma yana ga yadda suke kallon aure, lalacewar su ma haka. Idan sun saki tafarkin manzan Allah, wallahi ƴaƴan banza za a riƙa haihuwa. In kuma suka riƙe tafarkin manzan Allah, an gama. Wallahi na san mutanen da su za a ga mutum ma baƙo ne, amma sun yi da nagartar shi kawai sai su ba shi aure. Amma yanzu duk ba wannan. Yanzu duk nagartanka sai kana da kuɗi. An yadda kana da kuɗi, amma su matan ba hawan hawa ne, haja ne. Nan kaga kiwo ma aka yi sadaki da shi shekara 8. Kiwon shekara 8 shine sadaki. Wai a nuna maka sadaki yana da yawa, kuma yana tsaka-tsaki, yana ƙasa. In kuma ka zo sai ka ga wata ma an yi sadaki da suratul Ikhlas, wata an yi da zobe na bakin ƙarfe. To mu yanzu duk aure kuɗin goro 250, 250. A wannan zamanin wani ko naira 2,000 ya mallaka ne zaka ce mashi 250,000. Ba shi sa kake ganin mazan na ta kyafewa ba, kamar an babbake gurgu, ko ba haka ba? Kaga mutum yana tafiya yana up and down, kuma wallahi ba wani abu ne, rashin iyali. Su ma matan ga yanan kullum yawo da jaka kamar wanzamai. Ta fita ko ta samu shiru. Ku dawo ku san waƙa ku gani. Ya zo yana da addini, yana da ɗabi'a, ya to me yake da shi? A mai kuɗi ne a alaga mata mala wannan miliyan 1. An yi da gonan dabino sadaki, an yi da musulunci ma. Ya ce, ta ce in za ka musulunta shi ne sadaki na. Wani kuma ya zo an gan shi, to arzikin na gaba ne, a ba su su ci gajiyar arzikin. Bin da kake da shi a ji aka duk mutanen da ba da haka suka yi ta sadaka ba, sai a ce an ba shi sadaka. Kawai zai ga wani yaro ne a anguwa, ya ga plan ɗin shi zai lalace, sai ya kaddara, sai kawai ya sa ma yarinyar shi rana. Kuma wallahi da kasdin wannan, da kasdin wannan ya zo ɗaura auren bai zo ba, sai ya ce jama'a ku shaida, waliyin wanci ya wakilta malam ya ɗaura mata aure da wani. Wallahi an ɗaura auren wasu ma ba su a garin. Yana can ne kawai aka ce sai a rubuta takarda irin na da, ba waya, wayan irin na gida ne, sai an sha wahala an je naitan a ce a cewa ne idan yana da a ce an ɗaura maka aure. Kai, ni na san wanda siyasa ranar ma bai san wanda zai ba, sai ranar daura aure an taru ya fito waje, ya duba, ya duba, ya duba, sannan ya hangi wani matashi, sai ya koma gefe cewa ne sunan wani wani dan gidan wani, cewa ne kawai shiga. Na shiga ce jama'a ku shaida, an daura auren wance da wani. Maroƙa suka zo suka kewaye suna warware hannunka babu sauran dambe, an baka wance. Ce shi wallahi ba shi ba ne, shi wallahi ya zo daura aure ne. Aka ce a sai ya fita a guje. Shi wallahi shi ba zai zauna ba, wallahi guduwa zai tsam har ya aurar da yamma. Ya albar aure ya yi albarka. Da abu ya sauko ne sai ya zama da uban yarinyar da baban yaron su kaɗai suke sani a baki. Sai kawai an waye gari baban ka ya ce maka to za ka je daura aure gidan wanci, gidan wani, za ka wakilce shi. Sai ka fito da ya matsatsiyar riga, ya ce da ya matsatsiyar riga za ka wakilce ni ne ba. Ya ce ka je ka wanka ne ka sa shadda, sai ya sa ya tafi daura aure.
Sai ya je ya samu uban yarinya ya ce na kwana, ina gajiya, ba gajiya, kafin daura aure. Shi baba ne ce ba zai samu zuwa ba, ya turo ne, ce yana lafiya da musu lafiya da ce to shi kenan, samu wuri can ka zauna, ce je ka tabarbara. Sai dai kawai ji ana cewa jama'a ku shaida. Mutanen da sun yi abu wallahi, kuma wallahi ana ga wata mana in ka tsaya ka kalle su, to tausayi yake kai su ga haka, da son kulla alaka, san alherin su ya kai su ga haka. Ko da sun kuskure, sai kaga san wannan alherin. Allah ya kawar musu da kai kuma alherin ya tabbata. Kuma na yanzu ba tsintsiya ce, ba ma san junanmu, ba ma san junanmu da alheri. Ka canza hula, wani ba zai iya bacci ba, ba ka canza hula. In ko ya ganka da sabon riga, wallahi sai hawan jini ya tashi, kwana yana fargaba. To wannan ne zai ɗauko wani abu ya baka. Mu dawo mu shiga taitayin mu. Wannan kissa a jibiyar shi yasa ya ce bal qala satajiduni insha Allah min sali wa huwa isti'ana billah azza wa jalla, yana neman taimakon Allah. Wa hakaza adabul anbiya wa salihin, wannan shine ladabi na annaba da salihan bayi. Wa Musa alayhi salam, ya ce Annabi Musa lamma qala lahu Khidr, yayin da Khidr ya ce da shi innaka lan tastati'a ma iya sabara, kai ma ba za ka yi haƙuri ba. Qala satajiduni insha Allah Sabira, satajiduni insha Allah Sabira wala asilaka amra, za ka same ni insha Allah mai haƙuri, ba zan saba maka wannan kan. Jama'a ga wannan da ke ko ka ga wani ya fita da billah billah. A shi kawai in dai bin annabi ne, sai dai ka ce insha Allah, ba rantsuwa ake magana ba. Insha Allah in Allah ya sa maka hannu zan kai. Kila mun gano cewa da za ka tashi da daddare, ce insha Allah, kagan Allah ya so za ka yi. Amma wallahi tallahi kam a ni zan tashi da daddare, sai ka gajiya ku. Allah ya mana gudunmuwa jama'a, sai mu tsaya a nan. Mun dan ja yanayin yadda karatu ya shigo da wasu abubuwa ne na misalai, kuma wasu sai an dan buɗa su ko yanzu ɗin ba da ƙarancin lokaci ba. Wannan kisan na Annabi Musa da ya ce innaka lan tastati'a ma iya sabara, shi ma da za a dan buɗa ta zai ga akwai darussa masu yawa. Abinda muka tare da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Wai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.